Ɗazu kuma sai nake ganin shugaban ƙasar Nijar shi ma ya yi. Shi ya ba da umarni duka ƙasar Nijar gaba ɗaya ya ƙara albashi. Yanzu mafi ƙarancin albashi a Nijar shine ₦108,000. Mafi ƙaranci a kuɗin Najeriya ₦108,000. Ko mai gadi ne kai, ko gadina ne kai, ko kilina ne kai, ko masinja ne kai, yau aka ɗauke ka aiki, da firamare aka ɗauke ka, da sakan ko da me aka ɗauke ka, in dai aiki aka ɗauke ka, to mafi ƙarancin albashinka 108,000. Yan saboda wannan, saboda Allah, wannan adalci da shugaban ƙasar Najeriya bai kyauta ba. Saboda Allah, wannan adalci da shi gwamnan Kaduna jiya yayi na ƙarin albashi ba a kyauta ba. To abin da ya kamata ya zama shugabanni su dinga yi kenan akai. Yanzu ka kalli Nijar, 108,000 albashi. Mu Najeriya yanzu da ɗan Najeriya ya tashi ya iya kurin ɗan Nijar a mayunwaci ne ko matalauta ne. A to amma yi mana, a shi ɗan Najeriya ya iya wannan kurin, ya iya nuna cewa shi wani ƙasaitacce ne, ya isa, ana raina 'yan Nijar. To waɗanda ake rainawa ɗin, tunda suna da zuciyar yi, gashi suna yi ma jama'arsu abin da mu muka kasa. Mutane ba sa bambance akwai fa, Malam Muhammadu, akwai talauci, akwai tsiya. Akwai mutumin da yake yana da kuɗi amma wallahi matsiyaci ne. Kuɗi ba shi ba ne yake sa mutum ya zo mai arziki. Jiya da muka yi magana a masallaci, muke magana akan wasu masu kuɗi da muka yi ta kawowa na Tudun Wada a baya. Ai su ne masu kuɗi, su ne masu arziki wanda mutane suna amfana. Amma ka kinshe kuɗi, ba wanda yake ci, ba wanda yake amfana da kai, ai matsiyaci ne kai ko mun tarin kuɗinka. To wannan abin da Nijar ta yi ya nuna cewa ko da suna da talauci a yanda ake faɗa, to ba matsiyata ba ne, masu arziki ne. Domin arziki shine abin da ya biya maka buƙata. Ka tara kuɗi bai biya maka buƙata, biya maka amfani? Bahaushe na cewa barin kashi a ciki baya maganin yunwa. Mu Najeriya muna da fetur kullum, Malam Muhammadu, ganga miliyan 2 ake fitarwa na mai. Ka san gangan da ake ni, Malam Muhammadu? Kan fa ka ɗauka ganga, wai an ce gangan mai, wasu sai su ɗauka da in ka je gidan mai lita 1 ake sa maka. Ana nufin ana haƙan ɗanyen mai lita miliyan 2. Ba fa lita miliyan 2 ba ne ganga. Duk ganga ɗaya lita 200 ne. Saboda haka ganga miliyan 2 yana nufin lita miliyan 200 kullum na mai ake haƙa a Najeriya. Amma ka duba halin da muke ciki. Muna da LNG, liquefied natural gas, na manta dikiri namba nawa ne Babangida ya kafa ta a 1989 ne ko 87, na manta. Ta zamanto ita ce the second largest investment in the whole Africa. Ita ce na biyu a kamfani mafi ƙarfin arziki kuma mafi yawan kuɗi a Afirka. To amma yanzu dan Allah, LNG ɗinmu me ya amfana mana? Za ka je ka siyo gas da tsada. Za ka je ka siyo fetur da tsada. Wai sai a ce maka ai ƙasa kaza ma ana yin kaza. Ai waccan ƙasar daban. Yanzu Malam Muhammadu, saboda Allah, kai za ka ce iyalanka ba za ka ciyar da su ba don wani maƙocinka bai ciyar da su ba? Ina ruwanka? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ai kanka ka sani. To saboda haka mu muna da arziki, muna da fetur, muna da natural gas, muna da hanyoyin samun kuɗi irin Civil Aviation Authority, muna da Port Authority. Su Nijar ba masu da tekun, balle ma shi Port Authority din. Amma mu muna da Port Authority, ana samun biliyoyin kuɗi. Biliyoyi, malama, da ake samu. Najeriya abin da take samu kullum a kuɗin shiga, wallahi Malam Muhammadu, kullum in rana ta fito ta faɗi, a hanyoyin samun kuɗi, Port Authority ne, a'a, na batun maganar NNPC din ne, maganar LNG din ne, maganar NCAA din ne, maganar waye, kullum Malam Muhammadu ana samun kuɗi sama da naira biliyan 100 Najeriya take samu. Amma dan Allah Malam Muhammadu, yanzu mai naira miliyan 100 nan ta amfana? Yanzu wannan bai nuna cewa su 'yan Nijar sun fi shugabanninsu, sun fi shugabannin Najeriya tausayi? Su ne masu kuɗin gaske, su ne masu arzikin, domin arzikin da ya amfani ɗan ƙasa shine arziki. Amma dan arziki kai ka tara kai kaɗai, ai ba arziki ba ne, ya zama la yusminu wala yughni min ju'in. Shi yasa ya nake cewa ran nan na ga wani ana hira da shi yana magana, yana sukan Gwamnan jihar Kaduna akan maganan ba a ansa.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina muku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ithnaini, yau Litinin ce, Landi, 27 ga wata na ainihin shidda ga wata na biyar na Musulunci, Jimada Ula, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, Lendi 27 ga wata na goma, Oktobar, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, wannan bawa Allah, wannan malami daga jihar Kaduna a Najeriya, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Idan har wani mutum da ba ɗan Nijar ba, babu shi a cikin Nijar, idanuwansa sun cinkayya, kunnuwansa sun ji alkhairin da shugabannin ƙasar Nijar suke aikatawa, yana yaba musu. Mu da a cikin ƙasar, mu da ke amfanuwa da abin nan da ake ma 'yan ƙasa, mu muka hi cancanta mu yaba mu wa'yannan jaruman jagorori. Wannan magunguna magunguna ne na gaskiya kuma magunguna ne na adalci. Duk yadda baka son ƙasar Nijar, duk yadda baka son wa'yannan jagorori, ko a cikin zuciyarka kana da yaƙinin cewa ƙasar Nijar tana ci gaba. Kuma ko a cikin zuciyarka, duk yadda kake ƙiyayya da wa'yannan jagorori na Nijar, kana da yaƙini a zuciyarka wallahi cewa wa'yannan bayan Allah masu kishin ƙasa ne, masu kishin talaka ne. Ayyuka ga sunan daban-daban ana ta yi. Kuma yadda Malam ya yi bayani, hakika an ƙara kuɗin albashi, mafi ƙarancin albashi a Nijar an kai shi jaka 42. A can da jaka 30 yake. In za a canza jaka 42 a naira, kusan naira 110,000 wani abu. Ga hanyoyi na ana ta yi, shekarar jiya ma na kawo muku wasu bayan Allah a cikin Zandar. Kusan shekara 30 suna so a yi musu hayya, ba a yi ba. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya yi musu hayya. Ga abinci nan ana ta rabu. In ma ba irin Nijar ba, ni yanzu na daɗe ijiyata ba ta gani ba ko a cikin yanar gizo in ga ga ƙasa tana ba da kyauta abinci ga 'yan ƙasa. Billahi tallahi ni dai idona sun daɗe ba su ga haka ba, in dai ba Nijar ba. Idona dai ba su gani ba dai in ga ga inda gwamnati ke taimaka ma 'yan ƙasa da abinci ko da kaza ko da kaza. Ni na ɗauki lokaci mai tsawo ban ga wannan ba ko da a cikin yanar gizo na. Saboda girman Allah, ba za ka yi ma wa'annan bayan Allah adalci ba? Ga makamai nan ko'ina, ga jirage nan na yaƙi ana sayowa. Shi in ba a jinjina musu ba, ya kake su? Duk da sun rabu da turawan mulkin mallaka, wayanda ke ƙoƙarin ƙwace arzikin ƙasar Nijar, ana ganin ba za su iya yin tsaye da cinanuwansu ba, da izinin Allah ga su su yi tsaye daram da cinanuwansu, kuma har suna ayyuka na ci gaba a ƙasar Nijar, ijiya na gani. Ayyukan da can baya 'yan siyasan da ke tare da turawan mulkin mallakar da aka ƙarya da su ba a yi wa'annan ayyuka ba. Saboda girman Allah, ba za ka jinjina ma wa'annan bayan Allah ba, ba za ka ga ƙoƙarinsu ba, ba za ka yaba musu ba, ba za ka yi musu fata alheri ba, ba za ka yi musu addu'a ba. Allah ya tsare su, Allah ya taimake su su ci gaba da taimakon ƙasar Nijar. To in ma kai baka yi ba, to akwai wasu zaratan bayan Allah bayyana da ɓoye da suna nan suna musu addu'a dare da rana, Allah ya tsare su, Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafe su domin su ci gaba da taimakon al'ummar ƙasar Nijar da talakawan Nijar. Wannan ko ka so ko baka so ba.
Da haka duk abin da za ka yi na ganin ka ɓata wannan tahiya, babu wanda ya iya ɓata abin da Allah ya gyara. Ƙarya dai ramin ta ƙwararre na, kun dai ga maras dalili ne. Maras dalili ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, ya yi ƙarya, sai da ƙarya ta ƙare. Allah ya haɗa ƙiyayya da faɗa tsakaninsu. To yanzu ya komo ya ce ya taushe. Wai za a ci gaba wai shirin da wai ba a taɓa yin shi baya, wai shi na za a komowa a yi. To muna shi, muna sauraro daɗa. Ai mun san ƙarya ƙwararra ta. Babu inda ramin ƙarya zai zuwa. Au, za ku ci gaba da haɗuwa da ƙasƙanci da walaƙanci da tozarci na rayuwar duniya da mummunan addu'a daga bakunan bayan Allah na gari akan yadda kuke so ku ga ƙasƙanci da walaƙancin ƙasar Nijar. Allah ya ƙasƙantar da ku, Allah ya walaƙantar da ku, Allah ya tozartar da ku, Allah ya ɗaiɗaitar da ku. Yadda kuke tallar ƙasar Nijar ga ƙasashen duniya kuna nuna munin ƙasar Nijar, to Allah ya munanar da huskokinku duniya da lahira. Saboda haka mutanen kirki za su ci gaba da yi muku mummunan addu'a, tunda sun san ku 'yan ta'addana, 'yan asharo mona, 'yan kwangila na, biyan ku ake yi. Kuma yanzu ai duniya ta riga ta san marasa dalili biya ne na akai, tunda albashi abba a bashi bai bari. To yanzu ba mu san ko ga ala an kai ba, inshallah ko ai mai alƙawala albashi na shekara guda ko ya kamata kai bayani mu sani. Au, shi albashi na shekara guda na an ka ce za a baka, in lokaci ya kai mu jira mu gani za ka ci gaba ko ba za ka ci gaba ba, ko kuma ka ana an kai da kai. Wallahi al'umma musulmi mu raina da ƙaddara. Allah maɗaukakin sarki da iyawarsa da ikonsa da ƙaddararsa da buwayarsa ya ga dama ya yarda ya ɗauko mulki ya bayar ga mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Haka Allah yake so, kuma haka Allah ya ga dama, kuma duk duniya in ta koma ganga ta ce ba ta raida ba. Ni Hassan ɗan Akkadi niya da yaƙinin duniya za ta faru. Wallahi, tunda shi Allah ya yarda. Hey! Da haka in za ku zubar da makamman faɗa, ku rabu da ƙarya da ƙire da lalakun magunguna kuna ɗaukar zunubai, Allah yana ƙasƙantar da ku. Ku zo ku kama ƙasar ku ce. A taimaki ƙasar Nijar, a yi ma ƙasar Nijar addu'a bayan mu ta taso a cikin farin ciki da walwala da nishaɗin da kowace al'umma take fuskanta a rayuwar duniya. Wannan mu shine abin da muke fata. Nijar ta ɗan Nijar ce, ba mu ce Nijar ta mu ce ba mu kaɗai. Kuma mu muna buƙatar duk wanda zai kamawa ya taho ya kama a tahi tare da shi. Ba a hana ba, ka taho ka kama a tahi tare da kai, ɗan Nijar kake. Amma muddin kace za ka koma ganga, ka yi ƙarya da ƙire da tuggu, to mu ma za mu koma ganga mu ƙalubalance ka da addu'o'i munana. Kuma wallahi muna da yaƙina Allah zai amsa muna. Saboda mi? Saboda zalunta ƙasar Nijar kuke yi, cin amana ƙasar Nijar kuke yi. So kuka yi turawan mulkin mallaka su taho su ci gaba da bautar da mu da uwayenmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, abinda kuma ba zai taɓa yiwa ba yanzu. Su wora takuri in ji mai karatu. An riga an rubuce an bushe, alƙalami ya bushe. Wannan ba zai sake dawowa ba har abadan abada insha Allah. Da haka kuke yayi kanku. Abinda duk kuke fata ba zai abku ba, wa ma tasha'una illa ay yasha Allahu rabbul alamin. Dama ita ga aya na san tana bata muku da rai. Inda ku iya karkare ta a cikin Alkur'ani na san da kun karkare ta. Wani ma cewa ai ba hakan na fassara ta take ba. To Allah mun gode maka da ka taimake mu da zaratan jaruman jagorori mai girma shugaban ƙasa Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani. Dole a yaba musu, dole a jinjina musu domin su yi abe a yaba. Kuma talaka suna baya gare su 100%. Ka duba ka gani iri yanda bayan Allah suka ba da goyon baya game da Fonds de Solidarité ɗin da ake yi. Kun yi, kun yi, kun bi hanyoyin da duk za ku ɓatawa. Talaka ba su raina saboda sun ga zahiri, sun ga gaskiya ƙasa ga ta na aiki ana yi. Wallahi dole su ba da kuɗin su da a taimaki ƙasar Nijar. Eh, saboda sun ga gaskiya ba su ba da ba an ka canye. Ku can da kun kai amsa kuɗi cikin salulin ne da TVA TVA da kuɗin ruwa da kuka ƙara da kuɗin wuta da kuka ƙara da wani shegantaka, ina kun ka taɓa huɗa aikin da kun kai da su.
Kasawa kuka bisa ga hoiho ku kwasa da ku da 'ya'yanku da matanku, ko ba haka nan na? Shi ko talaka kullu yana so ya ga da gaske na aka abin nan. Allah zai sa mai yaƙini da kishi, shi ma shi ba ta tashi gudunma, saboda ya ga da gaske na aka yi. Kuɗaɗen nan ga suna ana samun su, kuma ga hanyoyin da aka kashe su, ga hannun da suka shiga, kuma hannun da ka kashe su shina bayani. A yi ga tele a waɗi an samu miliyar kaza, kuma ga ayyukan da aka yi. Kuma talaka sun gani a zahiri, Nijar ce ake ya ga abin da an kai yanki kaza, in ƙarya na sai a hito a ce ai ba a yi wannan aiki ba. Saboda haka Allah ya taimaki waɗannan jagorori, Allah ya ƙarfafe su. Allah ya taimaki mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ya ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uquba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lahiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.